Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Makanta zuci kashi na huɗu. Ba don ta juya mun baya ba, babu abin da zai sa ƙaddara ki ta biyo ta hanyar gidan nan da sunan mata, balle har ki samu damar fuffuka da ganin kin isa ki wulaƙanta wasu. Duk da faɗi yake yana wasa da hannunta, hakan bai hana ta jin wani azaba a zuciyarta ba. Wanda babu yadda za a yi ta kira shi da kishi, sai dai ta danganta shi da ciwon da ke neman rayuwarta. Duk yadda ta so ta basar ta nuna komai ba komai ba ne kamar yadda ta saba a duk sanda hakan ta faru. Amma nauyin da zancen ya mata a makoshi ya sa ta amayar da shi da faɗin, sai kuma na ga ruhin zuciyar taka a wani gidan. Dan in idona ba ƙarya ya mun ba, ciki na gano a lafa a jikinta. Duk wanda ta haifa bai ishe ta ba, amma nan biyu ta haifa, ƙiyayya kai sa ta kasa zama. Marin da ya kwashe ta da shi ne ya katse mata magana. Cikin fushi ya ce, ranar da zaki ƙara tunatar da ni Batula mallakin wani ce, a ranar zan ɓatar miki da rayuwarki. Alƙawari ne wannan, kuma kin san bana wasa da alƙawura. Ya ce yana mai ficewa daga ɗakin, zuciyarsa cike da baƙin ciki, ita kuma ya bata cikin tsoro da firgici. Investment quarters ya nufa, ɗakin Royal Suite da ya kama na shekara 5 a Shield Hotel. Watsa ruwan sanyi a jikinsa, ya ɗan samu nutsuwa sannan ya ɗauki waya latsa lambar Hamad. Ina Shield Hotel, ka same ni a can, za a shigo da kai inda nake. Ya ce bayan ya amsa sallama Hamad ɗin. Sannan ya kwanta akan gado yana jiran isowar Hamad ɗin. Hamad ko tun barinsa gidan Justice yake figan motarsa mai ƙiran 160. Cikin mintuna ƙalilan ya isa gida. Yana so ya sake kiran Adda Ummi ne, sai dai bai san abin da zai ce mata ba. Yana so su san halin da Amma ta kasance ko za su kwaci Zainab daga fadawa. Amma kuma yana jin nauyin bayyana sirrin matarsa. Dan ya san duk da abu ne mara daɗin ji, in aka faɗi zuciya sai ta sawwara wa mutum. Da tunanin nan ya isa gida, shagon da ke gefensa ya tsaya ya siya kok mai sanyi ya shanye. Ya ɗan zauna akan bencin kusa da su yana sauraron hirarrakin su, dan baya son ya tuna komai na mummunan ƙadarorin da suka biyo rayuwa Amma. Ya fara sakewa ko da Justice ya kira shi. Bai jira komai ba ya miƙe, bayan ya tura mamma saƙon cewa yana da mitin da Justice Abdullah a Shield Hotel, saboda in an neme shi a san wa za a kama. A hankali yake tuƙin wannan karan. Kira a Sheikh Algam da ke fita a hankali daga cikin rediyon mota cikin Suratul Yusuf. Yana tafe yana bin ayoyin, zuciyarsa na ƙara samun nutsuwa. A haka ya isa hotel ɗin. Ya kashe mota, bakinsa na ambatan Allah. Sashin tarbar baƙi ya isa na otal ɗin, wato reception. Daga nan ba tare da ɓata lokaci ba aka raka shi ɗakin da Justice yake. Da sallama a bakinsa ya shiga ɗakin, ya zauna tun ma kafin a bashi izinin zama. Kallo Justice ya bi shi da shi. Zuciyarsa na cika da mamakin ƙarfin hali irin na Hamad. Murmushi ya kana ya zauna daga inda yake kwance. Faɗa min, daga ₦1 zuwa miliyan 100, nawa kake ganin zaka iya siyar min mutunci na da ke hannunka? Ya ce yana wani murmushin gefen baki. Dariyar da Hamad ya yi, ita ta sa ya fasa faɗin abin da ya niyya. So nake na ji dalilin auren uwar yaran nan kawai, don ka sadaukar da su ga dodon tsafinka. Inda gaske baka shirya hakan ba, me yasa baka bar wa uwarsu riƙonsu ba? Ka riƙe kana keta masa haddi. Ya ce yana ajiye hotonsa a gefensa. Ka yi imani da Allah? Ka san yana kallon ka a duk lokacin da kake keta haddin? Ka san cewa akwai waɗanda suke da rekod ɗin da ni ba ni da shi? Kuma za su gabatar da shi a inda ba za ka iya wanke kanka ba? Ina mahaifinka? Ina ce ya rasu da daɗewa. Kana tunanin za ka yi tsawon ran da ya ko ba za ka mutu ba? Ubaidillah, ka manta kwanciyar kabari? Ka manta tsayuwar kiyama? Ga dai Aisha tana can, wani hali take ciki Allahu a'lam. Ya ƙarasa yana mai nuna hotonta da yatsa. Kuka sosai Ubaidillah yake, karkaɗe kai yake, kalaman Hamad na ratsa shi. Hamad kuwa tausayinsa ne ya cika shi. Dan ya hangi nadama sosai a tare da Justice. Take sansa da tausayinsa ya mamaye zuciyarsa. Bai taɓa tunanin yana da sauƙin kai haka ba. Kallon wani riƙaƙƙen mai girman kai yake masa, sai gashi ya bashi mamaki. Kai co na Hamad, kai co, kai co da rayuwa irin tawa. Ya ce yana dafo Hamad ta baya. Kukan da yake, amma kuma da sauƙi. Babu bawan da Allah ya fi so a cikin bayansa kamar wanda yake yawan tuba, tuba kuma na tsakani da Allah. Rahama Allah mai yalwa ce, ka nemi gafara, ka tuba, ka kyamaci wannan ɗabi'a. Duk abin da ka bawa ya mallaka, to dama rabansa ne.
Ko da bai saba Allah ba zai mallaka masa. In dukiya ne, tun kafin ka zo duniya Allah ya rubuta adadin da zaka kashe da kuma wanda zaka mallaka. Ko ka yi sata ko ba kai ba, ko ka yi fashi ko ba kai ba, wuridin dukiya ka ja ko baka ja ba, ko tsafi kai ko ba kai ba, wallahi mutum baya taɓa wuce adadin abin da aka rubuta masa. Ko ya haƙuri ya samu mai albarka, ko ya yi gaggawa ya samu tsiya. Shi yasa zaka ga wasu da yawa sun kauce hanya. Sun saba wa Allah neman wani abin da rahamar Allah kawai ke sawa a iya samunta. Kamar su gida, kuɗi, motoci, jirage, hatta aure my lord. Amma a tashi da babu, saboda walau Allah bai kaddara zaka samu ba, ko lokacin samun naka bai yi ba. Ina mamakin mata masu yin zina dan a aure su. Shi wanda suke sayan aure sun, ai auren ba a hannunsa yake ba. Allah ke kaddara shi cikin rahamarsa. Idan lokaci bai ba ko bai kaddara ba, sai ta wayi gari ta ga ta yi zina da mazaje tili amma babu wanda ya aure ta. Haka masu tsafi don samun arziki ko muƙami. Wasu a ƙarshe haukacewa suke yi, don Allah bai kaddara musu hakan ba. Ko shiga wata ƙungiyar asiri. Idan mutum ya arziki daga hakan, to wallahi dama can da ya yi haƙuri, arzikin zai zo masa a wannan lokacin. Kamar yadda Laraba ke faɗi ne, lau sabar alƙatil lamatal maqatul. Wato da mai kisa ya yi haƙuri da wanda ya kashe, ya mutu a wannan lokacin. To haka dukiya da shahara, da aure, da duk wani abin duniya da ka nema ta hanyar ɓata, idan kai haƙuri za ka same shi a cikin sauƙi ta hanyar shirya. Baffa, don girman Allah ka tuba ka nemi lahira. Kada ka ji tsoron rasa komai, kada ka ji tsoron mutuwa, ka sa a rai duk abin da Allah ya maka daidai ne. Shi ne daidai, shi ke ba da daidai. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya ce yana miƙewa. Babu wata ƙungiyar asiri da nake ciki. Asali ma ban yi wa amma komai ba. Kamar yadda ka sani, zuciyarta ce ta buga. Ta yiwu akwai abin da ta ji tsoro ko ta gani, saboda ranar mutuwarta na yi baƙi. Amini na ya zo, kuma mun yi zantattuka na sirri da shi. Ko ma dai menene, insha Allah na tuba daga yau. Ka taya ni addu'a, Allah ya yafe min. Na gode, na gode, na gode sosai. Zan so ka zauna in faɗa maka wane ne Ubaidillah. Ya aka yi na rabu da Batula matar da har gobe nake santa. Soyayya ta riga ta ratsa jinin jikina. Ya faɗi a hankali. Zama Hamada ya babu ko gardama, yayin da shi kuma ya musu oda shayi da dambun nama. Bayan an kawo ya fara da faɗin August 1975. Jihar Gongola na Arewa maso gabashin Najeriya. Jiha ce da ta amince da yaren Fulanci a matsayin yaren amfani. A tsakanin Yola da Jalingo akwai wata alƙarya da ake kira da Tunga. Fulani ne kaɗai a wannan alƙarya. An ce asalinsu dangin Chadi ne, wasu na cewa Fulani ne daga gabashin Faransa. Yammacin Tunga akwai tsangayar Sheikh Hamza. Duk wanda ke Tunga da kewaye ya san girman malinta da dattako na shehi. Hakan yasa shugabancin Tunga ya koma hannun Sheikh Hamze. Gidan Sheikh Hamze gari ne guda don girma. Akwai bukkoki huɗu a tsakiya, sannan akwai wasu falle ɗaɗɗaya a gefen dama daga bukkokin. Wa'annan za su kai ɗakuna 30. Daga gefen hagu kuma gidan sama ne, mai ɗaki kusan 10. Ta gaba kuma akwai ɗakuna da wasu bukkoki. Ta baya kuma su kicin ne da ban ɗaki. Daga nan idan mutum ya gaba kaɗan, zai iske turken tumakai da shanaye fiye da 1000. Duk ginin an yi su ne da laka da ta ji wuta, sai wasu wajajen an sanya duwatsu. Yana da mata huɗu, kowace ta mallaki bukka ɗaya da ɗaki ɗaya a saman bena. Sannan yana da ƙwarƙwarori 13 da suke zaune a falle ɗaya ɗin ɗakunan nan. Sauran ɗakunan kuma na yaransa ne da suka tasa, kafin a aurar da su ko kuma su yi aure. Ɗakunan farko kuma na surukan gidan ne, walau matan 'ya'ya ko matan almajiran malam. Duk da kasancewarsa ɗan shekara 80 a duniya, ba a fase masa haihuwa ba, don ko a cikin ƙwarƙwarori akwai 'yan shekara 10. Ana cikin ruwan sama a ranar Talata, 12 ga watan August, shekara ta 1975. A ranar amaryar da ya aura shekaru 2 da suka wuce, ta haifi ɗa namiji. Duk da ta koma gidansu wanka a cikin Mubi, hakan bai hana shehi yanka shanu ba don sadaka. Ba wai don ya rasa magaji ba, sai don soyayya da yake ma mahaifiyar yaron. Ko da bakwai ya zagayo, raguna 5 ya yanka, banda shanu. Ya kuma sa wa yaron suna Ubaidillah. An yi taron suna, an yi shagali, an watse. Ranar sunan da dare, sai ga saƙo wai shehi ya yi baƙi. Alhalin dokar gidan ne matuƙar shehi ya shiga ɗaki, to baya fita. Don a ƙa'idar shehi, idan suka idar da isha, yakan zauna ya ji buƙatun mutane masu neman addu'a, taimako, shawara, tabarraki da sauransu. Kad dai baƙin da nake gani waje lissafi ne karato da wuri.
Ya faɗi yana mai miƙewa. Sai da ya shiga turaka ya kimtsa kafin ya fita wajen da aka ce ya yi baƙin. Motoci ya gani ƙira Volkswagen da Peugeot 504. Murmushi ya sannan ya isa gare su. Fitowa sojoji suka yi, suka buɗe motar don fitowa wanda yake cikin motar. Sara masa suka yi kafin suka ba shi hanya. Allah gafarta malam, ko za mu shiga daga ciki ne? Ya ce yana gurfanar da kansa alamun biyayya. Shehi bai yi tunani biyu bai juya suka biyo shi. Gab da za su shiga gidan na gaban ya tsaye da masu take musu baya. Sai biyu kawai suka shiga ciki. Nan suka yi gaisuwa, sannan Shehi ya musu ido, ma'ana yana sauraron su. Wannan shine gwamnan jihar nan, ni kuma amininsa ne. Aiki muke so kai mana na gaggawa. Na san babu wanda zai iya mana wannan aikin sai kai. Ka taimaka mana, daga kwabo 1 zuwa ₦1000 za mu biya ka. Ya ce yana ɗan dakatawa da yana son Shehi ya magantu. Jin ya yi shiru ya ci gaba da faɗin wasu kuɗaɗe ne suka ɓace a gidan gwamnati. Yanzu shugaban ƙasa ya buƙaci da a fito da su. Ka san soja, yanzu sai a kai shi gidan maza. Taimaka mana za ka yi a rufe bakin kowa daga cikin al'amarin nan. Ya kammala yana risinawa. Sai dai ku yi aikin da kanku. Matuƙar ba haka ba, to ku yi haƙuri. Ya ce yana gyara zama akan buzunsa da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin, yayin da su kuma ke zaune akan kujeru. Alright, sai in yi. Baba, kada a samu kuskure fa, don ba zan iya riskin ɗin life ɗina ba. Kwata-kwata shekaru na 40. Ba zan yarda in bar yarana ƙanana in dawo yayin da suka girma ba. Ya ƙarasa yana kallon Shehi da ke murmushi. Wallahi uddu za ka rubuta, ka shimfiɗa abin sallah a kai, kai raka a 50 ba tare da sallama a tsakaninsu ba. Yadda gawa ba ta magana, haka shugaban ƙasa zai yi shiru akan wannan lamarin. Shehi ya faɗi yana mai miƙewa. Su ɗin ma suka miƙe, ya taka musu. Duk yadda suka so ya amshi abin hannunsu ya ƙi, ya ce in komi ya lafa su ba da sadaka. Godiya suka riƙa yi, har suka rabu a bakin motarsu, shi kuma ya koma gida. A haka rayuwa ta ci gaba a gidan Shehi har Ubaidillah ya cika wata 9. Sai a lokacin mahaifiyarsa ta dawo ɗakinta daga wanka da ta je gidansu. Sosai Shehi ke jin soyayyar Ubaidillah a zuciyarsa. Ya yi alƙawura akan bashi ingantacciyar rayuwa. Ya tara 'ya'yan shi su 80 kaf ya bar musu amana Ubaidillah har waɗanda ba su san menene alƙawari ba. Ina so ya yi karatun boko, ya zama soja ko alƙali, ya faɗi a ƙarshe, wanda hakan ya girgiza duk wanda ke zaune, don kowa ya san Sheikh Hamze da ƙin boko, ƙiyayya ba ta kaɗan ba. Sati 2 bayan taron, sai ga 'yan sanda da sojoji fiye da 30 suka zagaye gidan Sheikh Hamze kafin suka taso ƙeyarsa daga cikin almajiransa da yake koyar da su littafin Ashafa. 'Yan boko ne daga cikin ɗaliban suka yunƙura don hana tafiya da Sheikh, amma zancen da ya fito daga bakinsa ya firgita su, inda suka ce ya taimaka 'yan fashi ne shiga gidan gwamnati da yin fashi. Haka suka ja jiki suka bari aka tafi da shi, kowa da abin da yake ayyanawa. Har zai shiga mota ya juyo ya kalli babban ɗansa, ya ce Ubaidillah, sannan ya juya ya shiga. Hankulansu sun tashi saboda ganin 'yan tunga babban bango aka ɗauke musu. Da yawa sun san duk malantar Sheikh baya taimakon ɓarna, amma kuma an ce ka ga mutum. Sai da aka yi sati 4 sannan aka gano inda aka kai Sheikh. Dalili kuwa shine rashin lafiya mai tsanani da Sheikh ya fara. Yaransa manya biyu da wasu ɗalibansa su suka isa Makurɗi. Zuwansu babban asibitin suka iske shi kwance ya rame, ga 'yan sanda 6 na gadinsa. Kuka sosai suka sa, shine mai ƙoƙarin magana. Ku yi haƙuri, na daɗe da ganin baƙin cikin nan, ban dai san zai zo da wuri ba ne. Amma Kanal ɗan fari ya ci amana. Na ya kwashe yadda suka yi da gwamna ya faɗa musu. Ba su samu nasara ba, shine suka cire kansu suka ɗora ni. Ba komai, idan Ubaidillah ya tashi ya zama alƙali, ku ce ya bi min haƙƙina komi tsufansu, ya ce yana gyara zama. Gyara zaman ke da wuya ya miƙa. Shikenan, rai baƙon duniya. Na yaran suka sa kuka. Shikenan, mahaifinsu babu shi. Sun nemi a ba su gawar, amma shi ma aka hana, har sai da 'yan sanda suka zo, sannan aka samu aka ba su. Gida suka koma inda aka masa wanka, aka shirya dubban mutane suka halarci jana'izar, ciki har da Kanal. Tun bayan rasuwar Sheikh da sati, iyalansa suka fara fuskantar hargitsi na rayuwa. Wasu daga cikin ƙwarƙwarorin suka tattara ƙananan 'ya'yansu suka yi gaba, saboda ƙishin-ƙishin ɗin da ke yawo akan gwamnati za ta ƙwace duk wani abu da Sheikh ya mallaka. Almajiran Sheikh suka dukufa da addu'a, ba su kaɗai ba har da 'ya'yansa. Sauka da yanka kuwa sun yafa a ƙirga. Dan dai kar a tozarta masa mahaifi ko bayan babu shi. Ranar da saƙon gwamnati ya iske su akan su tattara duk wani abu da Sheikh ya mallaka su aika shi, kafin su zo su aikata shi a wulaƙance.
Dan a cewar Kanal ɗin, filin da Sheikh ɗin ma ya mallaka ya gida, mallakin sojojin Najeriya ne. Saboda haka wajen shakatawar manyan sojoji za a yi a wajen. A daren duk wani masoyin Sheikh na haƙiƙa bai rintsa ba, ciki har da aljanun da sukan taya shi wasu ayyuka a lokacin da yake raye. Suratul Yasin suka sauke amma a juye, da harafin ƙarshe na ayar ƙarshe suka fara karantawa. Duk wani lungu da saƙo na gidan nan, an samu wanda yake zaune a wajen yana karantawa. Haka suka kwana suka yi ni, har zuwa lokacin da tawagar gwamnati ta iso da motocin kwasar kaya da makaman rushe gidaje. Babu musu aka nuna musu turken shanayen gidan. Sojoji ne da makamansu suka isa wajen. A zahiri sun ga shanayen, amma suna shiga ciki duk suka zama macizai da kunamai. Ihunsu ya tayarwa da mata da yaran da aka kulle a ɗakuna hankali. Amma da yake umarnin da aka basu shine ko taga kada su leƙa, sai dai su duƙunƙune a ɗakunansu, bakunansu na ambatan Allah. A guje sojojin nan suka fito daga turken, wasu sun sha harbi, wasu kuma sun tsira. Haka suka bar gidan suna ta firgici. Ai in wancan sun koma macizai, ai gida ba zai tsira ba. Da yake inyamurai ne suka cika sojojin, sai shugaban ya ce ai idan takamar su gidan malami ne, to akwai shugaban majami'a a cikin su. Take ya umarci wani ya musu addu'a, ya musu kalar tasu, kafin suka shiga cikin motar rusau don rushe gidan malam. Jama'a ko sun taru suna son ganin ikon Allah. Ya murna na ta murna, musamman masu adawa da shehi. Yayin da masoya malam cikin mutane da aljanu suka tsaya a shirye don ganin ba a wulaƙanta shi ba. Duk wanda ya shiga mota sai ya daina ganin gida, sai dai katuwar bishiya mai ci da wuta. Take tsoro da firgici ke sa su sauka da gudu daga mota suna kiran Jesus. Ko da kwamandan su ya ga haka, sai ya hau motar da kansa zai yi, yana masa alƙawarin kwairi idan aka kammala. Musamman Reverend da ya ce shi bai san aikinsa ba. Yana hawa ya gano abin da suke gani. Da yake shi ma a jike yake da tsafi, sai ya murmushi ya tunkari bishiyar nan. Yana kaiwa inda yake daidai gate ɗin gidan ta waje, ya ji shi daga shi har mota a gajimare suna yawo, ga wuta tana ci a inda yake zaune. Ihu yake yana neman taimako, amma babu mai ji. Sai ma kabbara da waɗanda ke wajen ke yi, don su a ƙaramin tunaninsu, Allah ne ke kare malantar shehi. Shi dai Manjo Iza ya tsinta kansa kawai ya ɗakin matarsa, jikinsa duk shatin bulala. Yayin da cinyoyinsa suka yi jawur sai raɗaɗi suke masa. Su kuma sojojin da ke tsaye a waje sun ruɗe rashin ganin kwamandansu. Ba su san me za su je su faɗi ba. Ganin awanni sun shuɗe, ya sa suka yi tunanin koma su ce ya ɓace a gidan Sheikh. Ko da suka koma sai labarin ya sha bamban. Dan sun tarar da matarsa a waje tana faɗin bata san yaushe ya shigo ba, amma in ban da kuka babu abin da yake. Jikinsa kuma kamar an zane shi, cinyoyinsa kamar mai ƙuna. Kanal ɗan fari da ke jiran a kawo masa shanaye don ya zuba a gidan gonar da ya gina can kudu da Mubi, ya kasa haƙuri. Kiran GOC ya yi inda ya bada umarnin don jin me ake jira. Nan ne ya ji labarin da ko a mafarki bai tunanin zai yiwu ba. Kar ku faɗa min maganar banza, da a ce tsohon na ya san tsafi kamar yadda kuka ambata, da ya gano ni tun ranar da na je. Sai da ya furta sannan tana ai cewa ya da kuɗin fashi Sheikh ya tara shanayen, shi yasa za a ƙwace. Shi dai GOC na jin sanda ya shiru, kuma na ya san da akwai ayar tambaya. Ko za a canza wasu ne sa? Ya ce cikin alamun neman izini. Eh, amma cikin dare za a je. Ba na son 'yan jarida ko ɗaya a wajen. Dan zan kasance a wajen yayin da ake yi. Ya faɗi cike da isa da iza. Yana gama faɗi ya kashe wayar. Aminin sai ya kira wanda suka tsara komai. Ka ji wai shanayen nan sun zama macizai, kuma gidan ya zama bishiya mai wuta. Inda gaske mutumin na da asiri, me ya hana shi gane mu? Ya gane dukiyarsa muke nema ba wai abin da muka shirya masa ba. Ya ce yana tsaki, dan shi a ganin sarainin wayo GOC ɗin ke neman kawo musu, ba wai hakan ne faru da gaske ba. To kada mu tono wa kanmu dai, ina gama haƙura da rusa gidan mu kwaso shanayen kawai. Ka riƙo layunka, yadda mu ma za mu isa da shirinmu, ko ya ka ce? Da haka ya amince, dan ya san layin ba abin da ba sa kare mishi. Dariya ya yayin da ya tana da arzikin da zai samu. Sai yadda shanayen zai sa na samu ƙasashen Turai masu bada madara. Ya faɗi a bayyane yana mai juya akan kujera yayin da ya fara mafarkin ido biyu. Disamba 1998. Juma'a ta biyu a wata na 12 a shekara ta 1998. Mutane da dama kama daga 'yan boko zuwa shehunnai suka samu halarta ɗaurin auren barista Ubaidillah Hamze da amaryarsa Fatima Batula Aliyu. An yi bukukuwa irin na al'adun Fulani tun kama a ɗaura auren har zuwa ga kwana 7 bayan ɗaurin aure. Kafin aka dangana ta zuwa Jalingo inda aka gyara mata sashen sama na ɓangaren shehi. Ta samu kaya na gani na faɗa Don kwabat guda aka jera mata kaya, kama daga tangaraye, Samiru, China, Mai Kube, Murtala da dai sauransu. Gadaje uku aka kai ta da shi, na katako, mai rumfa da ƙarami. An haɗa ta da TV ɗinta sharp, har ma da bidiyo tare da ɗan ƙaramin firij. Komai dai an sa mata irin na 'ya'yan manya. Bayan zuwan ta Jalingo, bukukuwa aka ci gaba da yi. Bayan daren 'yancinta, haka yayin Ubaidu da suka saura a raye suka yi mata kyauta ta bajinta, shanaye, filaye da dai sauran kadarori. Ana cikin bikin 'yancin ne, wani almajirin Sheik ya iso inda take, ya ma Ubaidillah kyautar Honda Hala, mota da ke tashi a wannan lokacin, don sai wane da wane ne ke hawa. Bayan romo ya fara fita daga kan kaza ne, Ubaidillah ya fara fitar da halinsa da ya koya a zamansa na Legas na yawon dare. In ya tasa kai ya fice bayan isha, baya dawowa sai ƙarfe 12 na dare. Kafin Batula ta shiga damuwa, yayansa Sunusi da ke makotaka ya fara ankarewa da daren da Ubaidillah ke yi. Haka ya sa shi rufe ƙofar da zai dinga sada su da sassansu. Ranar farko bai san da zancen rufe ƙofa ba, dawowa ya iske gidan a rufe. Cikin motarsa ya koma ya zauna. Tunani yake waye masa wannan aika-aika. Ai da zarar mace ta samu waje, babu abin da ba ta aikatawa. Haka kawai in sakar mata fuska? Ai soyayya sai a fim ɗin Indiya. Amma matanmu babu yaren da suka fi fahimta sama da bulala. Ya tuna kalaman wani Alhaji Habu, ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisansu. Hakan ya sanya shi jin ko Batula ce ta yi masa wannan ɗanyen aikin. Duk da ya manta rabon da ya zauna su magana minti 3, amma ya san tsab za ta aika. Da tunane-tunanen na ya ji bacci na neman awon gaba da shi. Kwantar da kujera ya shiga bacci. A ɗaki kuwa Batula ta tsimaye shi har ta gaji. Ta ji sautin motarsa wadda ta daɗe da haddacewa, amma babu shi babu alamunsa. Don bayan da ya fara sauya ta shiga damuwa. Ga ta da gidan ba ta da ƙawa. A wajen da take bauta ƙasa ma tsakaninta da su gaisuwa ce. Ga shi dokar gidan sheya amarya ba ta zuwa gidansa sai ta haihu. Ga auren shekara ɗaya har da ɗoriya, amma babu ciki babu alamunsa. Kalmar haƙuri da aka dinga bata ne yake ɗan bata ƙwarin gwiwa. Ya rabu ka tsare min mijina, ta ce tana mai share hawayen da ya gangaro mata. Tashi ta yi alaula tare da gabatar da nafilfili, tana mai roƙon Allah ya tsare mata mijinta, ya kau da shaiɗan a tsakaninsu, ya ba su haihuwa.
Maza, maza mutanenmu, to kun ji fa, shi a ɓangaren shi, laifinta yake ta nema, ita kuma a ɓangarenta, kariya take ta neman masa. To, Allah ka saka mataye nagari masu biyayya aure, su ma mazajen Allah ka saka nagarin masu riƙo da aure da muhimmanci kamar yadda Allah ya ce. Abokan hira, kun ji fa asalin tarihin Ubaidillah. Da fatan za ku ci gaba da bibiyata domin jin yadda aka yi samu kansa a cikin wannan masifa ta lalata da yasa. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.